Ku dubi adadin kuɗaɗe da ake sakawa kowane wata zuwa ga gwamnonin jihohinku. Wannan kiran ya fito ne daga bakin babban ministan tsaro na ƙasa, wato Christopher Musa. Wani rahoto daga jaridar Punch na ranar Asabar 13 ga watan Yuni shekara ta 2026 ya nuna cewa ministan tsaro Christopher Musa ya yi kira ga gwamnonin jihohi da su tabbatar da cewa ƙaruwar kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya ya kawo sauyi da ci gaba na zahiri a matakin ƙananan hukumominsu, inda ya bayyana cewa talauci, rashin aiki da rashin ilimi na ci gaba da kasancewa manyan abubuwan da ke rura wutar rashin tsaro a faɗin ƙasar. Yayin da yake jawabi a wani babban taron baje kolin kayan tsaro na wannan shekarar a Abuja, Musa ya jaddada cewa magance matsalolin zamantakewa da tattalin arziki na da muhimmanci sosai wajen rage matsalar rashin tsaro da kuma haɓaka daidaito a faɗin ƙasar. Ministan ya bayyana cewa alhakin samar da ci gaba bai kamata ya rataya a wuyan gwamnatin tarayya kaɗai ba, inda ya nuni da cewa gwamnatocin jihohi a yanzu haka suna karɓar kuɗaɗe maƙudai a kowane wata waɗanda ya kamata a yi amfani da su wajen amfanin al'ummominsu. Musa ya jaddada muhimmancin shugabanci a kowane mataki, inda ya ce a yanzu akwai ɗabi'ar ɗora dukkan alhaki a matakin tarayya. Kuma ina tabbatar muku da cewa shugaban ƙasa yana gudanar da aiki mai kyau, domin inda idan kuka auna adadin kuɗaɗen da ake aika wa gwamnoni a kowane wata, zai zama da muhimmanci mu tabbatar da cewa waɗannan albarkatu sun isa ga mutane domin mu magance matsaloli kamar talauci da rashin ilimi. To masu saurare, me za ku faɗa game da wannan?